Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani.
Kowane ɗan adam yana buƙatar rahama a gurin Ubangiji. Hakan ne ya sa nake yi maka sallama, saboda kai ma ina maka kwaɗayin wannan rahama.
Ba na buƙatar samun rahama ko wani albarka daga gare ki, saboda waɗanda suka fi ki albarka sun samun albarka kuma sun sa na samu rahama, wato mahaifana kenan. Da haka kin ga taki ba ta da amfani.
Don iyayenka sun sa maka albarka, hakan ba shi yake nuni da ka samu komai a rayuwa ba. Akwai abin da ka rasa. Abdul, akwai gurbin da baka gama cikewa ba. Shine gurbin masoyiya. Shine na zo in cike maka wannan gurbin. Assalamu alaikum, Abdul.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na amsa sallamar nan ne kawai saboda umarnin musulunci, ba wai dan saboda ke ba. Faɗa abin da ya kawo ki.
Abdul, ka san yadda mutum yake ji kuwa idan ya kamu da tsananin soyayya? Ka san yadda masoyi yake ji kuwa idan ya kawo kokon baransa na soyayya aka ki amsa? Abdul, dan Allah ka taimaka.
Dakata. Bana buƙatar jin dogon wani bayani ko magana daga gare ki. Kawai faɗa abin da za ki faɗa kai tsaye.
Ban san lokacin da na kamu da tsananin son ka ba. Abdul, komai naka burge ni yake yi.
Na rasa yaya zan fahimtar da ke cewa ni fa bana son ki. Ban san da wani irin baki ko magana zan furta miki cewa ki fita daga rayuwata ba. Ni fa gaba ɗaya ba ma kalan ki nake so ba. Yanayin mai tsarin ki ma ni gaba ɗaya ba su a cikin tsari na.
Zan kula da kai fiye da yadda kake kula da kanka. Don Allah.
Kawai kin je kin afka soyayya ba baki lissafi ba. Haka ake yi? To ki gaggauta cire sona daga cikin zuciyarki domin bai da wani amfani.
Abdul, gaya min inda son yake sai in cire shi. Ni kaina ban san yadda aka yi son ya shige ni ba. Lokaci ɗaya na ji ka fara burge ni. A hankali a hankali na fara jin murmushinka yana burge ni. In kai dariya sai na tsinci kaina cikin farin ciki. Ko ɓata rai kai, ni hakan burge ni yake yi. Abdul, na daɗe da dakon soyayyanka a cikin zuciyata. Ya ci ƙarfina ne, shi yasa dole na zo na bayyana maka. Wani lokaci nakan zo na siya ta bayan wundonka cikin dare har kusan gari ya waye. Ina kallon ka kana bacci. Ya na iya, ya zan yi? Ni kaina ina takaicin faɗawa soyayyar kan da na yi.
Na rasa yaya zan fahimtar da ke cewa ni fa bana son ki. Ban san da wani irin baki ko magana zan furta miki cewa ki fita daga rayuwata ba. Ni fa gaba ɗaya ba ma kalan ki nake so ba. Yanayin mai tsarin ki ma ni gaba ɗaya ba su a cikin tsari na. Dan Allah dan Annabi ki fita daga rayuwana. Kin fara hawa muka isa. Ki tafi ki bani waje mana ni ma in samu in sha iska.
Ka sani, zan tafi ne kawai saboda ka bani umarni, amma ka sani ina son ka kuma ina ƙaunar ka kuma baran taɓa daina son ka ba.
Ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari.
Ya za a yi ki amso min soyayyar ta ƙanwata?
Malika ba za ta so ka ba.
Saboda me? Tana da duk abin da nake buƙata wajen ƴa mace fa. Ke ma kin sani.
Haka ne, amma ba ka da abin da Malika take so a jikin ɗa namiji ko ɗaya.
Dube ni ba ban yi ba. Ba ni a gani na ba macen da za ta ganni ta ce ba ta so na.
Malika ta tsani namiji mai shaye-shaye. Kuma kai ka san babu kalan abin da ba ka sha. Kana nufin wannan ƙiban naka duk na lafiya ne?
A'a, shaye-shayen ma fa da nake yi da ne, kuma yanzu ma ina ƙoƙarin daina.
Da ma kana da wata ɗabi'a ko da guda ɗaya ce mai kyau. To da sai mu maƙale mata mu gwada mu gani ko za mu dace.
To kuma ni menene ɗabi'una? Na ga ina yin sallah, ina yin sadaka, ina azumi, ina zakka, kuma ban da matsala da kowa, ni ba mai son hayaniya ba ne.
Sai dai ka daina shan komai har na tsawon sati ɗaya. Daga nan sai in yi tunani in ga ko akwai abin da zan iya yi a kai.
Tun da fa na dawo ke kanki shaida ce baki taɓa ganin na sha wani abu ba. Wannan kaɗai zai iya nuna miki cewa kin ga alamun na fara daina shaye-shaye.
Shi kuma wannan zanen na jikinka fa?
Shi ma mun yi magana da wasu a nan Kaduna, akwai hanyar da za a iya bi a goge shi. Insha Allahu zai fita.
Ashe? To shi kenan. Zan gayyace ta wajen cin abinci. In ya so sai na gayyace ka kai ma, sai na faɗa mata.
Na gode ƙanwata. Gaskiya kin burge ni sosai. Allah ya baki miji na gari ke ma mu sha biki.
Ya zan yi ne na gane me mini ƙaunayya.
Kai. Mana. Ya ne? Ya ne? Eh?
Ina yini?
Lafiya lau.
Ɗan tinkiya ne. Lafiya ne, ciki za mu shiga.
Eh?
Ciki za mu shiga.
Wannan ba.
Kaya na ci.
Me ka?
Kaya na ci, ce kaya na ci.
Ban gane me kake.
Fege baki.
Ɗaki na gasin ya kura. Za ta mun shara ne.
Ka san wa kake magana?
Ɗan tinkiya ne. Wani ba ya da kira shi, ya kusa ma.
Ciki za ku shiga ɗakin ta ya kura za ta share ma wannan.
Ya share min.
Kilina ce?
A mai shara ne ce. San da ba gane ta ba.
Ban gane ta ba.
Ita ce ne mai shara bayan layin na.
Ka ɗauko zan ka ɗin budurwa ina ganin haka ka ce za ku shiga ɗakin ka ta ba.
Wannan ce budurwa. A yara ya gizo ne da kai wallahi, gizo ne da kai.
A gajimare ne da ni ba ke.
Gizo ne
Kai, zo nan mana ne.
To ke ni ba da faɗa ma gaskiya ba. Abin da ke ma kana yi ne fa. Kai ma kana yi in ma gaskiya da kai ma kana yi ba. Da Allah ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoyana, ina muku fatan alkhairi. Ku kasance tare da ni a Maza Ne TV, inda za mu riƙa kawo muku shahararrun comedies ɗinmu, wato da abubuwan nishaɗantarwa. Kar ku manta ku danna subscribing tare da danna wannan ƙararrawa da zarar mun ɗora.
Sunana Abdul, wanda kuka sani da Babulaye. Ina masoyana na duniya gaba ɗaya. Ku je channel ɗin Maza Ne 11 domin kallon ƙayataccen comedies, shirye-shirye da kuma sabbin series ɗin da yake saki. Na gode muku. Ku je channel ɗin Maza Ne 11, insha Allah suna sakin ƙayataccen shirye-shirye masu kyau.
Aiki ga mai tsare ka mota kika shigo nan kin wanku.
Ka san bana jure rashin ganin ka, amma kake min wahalar gani ko?
Ni yanzu ma in kika ce in taho, ga nan zuwa, sai in zo.
Team Maigana presentation.
Bani da wani buri da ya wuce mu haɗu yanzu yanzun nan. Ina ƙofar gida kuma ni yanzu kai nake jira.
Ki yi haƙuri babe, zan ɗan yi busy na kwana 2 ne. Ina son ɗan haɗa kansu ne.
Suwa kenan?
Kuɗi mana. Kai fa sanin 2016 kai ma. Tun da Safana fa ta shiga nan. Zo ka ji.
Kutume ne si.
Auren ta zan.
Ai ka faɗa mun kwanaki yayi.
Amma ba, ni na manta.
Kai haƙuri, akwai wanda nake so na aura.
Ku samu yaron nan, ku yi masa dukan kawo wuƙa.
Kai, mana gunnan kana cewa baby, to dole yau mi ma kaciya.
Na rantse da girman Allah na ƙara sama na ce ka yanke mutum ka tsaya kana mun wani walawala. In ba sai na kashe ka ba Allah ya tsine mun.
Dan Allah a taimaka mu, a kawo man ɗauki.
Yanzu kana ina dai?
Ina bayan Galaxy cikin wani gango.
Maza ku zagaya wajen Galaxy, ina ɗan kangon nan da ke wajen? Yana nan a ciki.
Bita da Ƙulli Web Series.
Silvaris. DJ KY.
Baba mu fa kalan kyamara ne.
Eh, kalan kyamara ne.
Baba mu fa kalan kyamara ne.
Eh, kalan kyamara ne.
Sun shaida mu kalan kyamara ne.
Kalan shiga fiskan iPhone ne.
A Jabotas mu kalan kyamara ne.
Kalan shiga fiskan Samsung ne. SB gani fa kalan kyamara ne. Baby na kalan kyamara ne. Wanka na kalan kyamara ko ba wanka ma kalan kyamara ne. Je ka aiki na, ka kalle yanda ake yi na, ka kalle yanda ake bi na, baba leƙa ka ga girma na. SB ga kai mai daraja ne, aiki na mai daraja ne, hula na mai daraja ne, iWatch na mai daraja ne. Wanga beat mun daddanne, da ni da DJ Jackson ne. Baba tare da kina lega mai fitila mun daddanne. Posting mai kyau, kyau, wani aiki mai
Kana ta mai wani nan, wani nan, wani shi awa.
Wancan silin ƙwarai na. Baka san shi ba?
Ban san shi ba.
Kaga Umar Bigisho da Yusuf Gaison, Rahama Sadan, Adam Zango.
Wai wanga.
Duk shi kuma musu wanka. Silin ƙwarai na.
To ai ni ganin nake amma wakati na wallahi.
Wanga. To Allah ya irin nan cigaba da aiki na.
Kalan kyamara ne.
Kalan shiga fiskan iPhone ne.
A Jabotas mu kalan kyamara ne.
Kalan shiga fiskan Samsung ne. SB gani fa kalan kyamara ne. Baby na kalan kyamara ne. Wanka na kalan kyamara ko ba wanka ma kalan kyamara ne. Je ka aiki na, ka kalle yanda ake yi na, ka kalle yanda ake bi na, Ba ne ka ga girma na kai mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoyana, ina muku fatan alkhairi. Ku kasance tare da ni a Maza Ne TV, inda za mu riƙa kawo muku shahararrun comedies ɗinmu, wato da abubuwan nishaɗantarwa. Kar ku manta ku danna subscribing tare da danna wannan ƙararrawa kar da zarar mun dora.
Sunana Abdul, wanda kuka sani da Babulaye. Ina masoyana na duniya gaba ɗaya. Ku je channel ɗin Maza Ne 11 domin kallon ƙayataccen comedies, shirye-shirye da kuma sabbin series ɗin da yake saki. Na gode muku. Ku je channel ɗin Maza Ne 11, insha Allah suna sakin ƙayataccen shirye-shirye masu kyau.